Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan ajin mai albarka na Learning English, inda insha Allahu yau yanzu za mu tashi a kan abin da ya zama wajibi a Turanci mutum ya fara sani. Ko da da ya san shi ba tare da aji ba, to yanzu wannan aji ne wanda za a yi karatu, wanda ana buƙatar mutum ya tattara hankalinsa ya san mene ne ya zama wajibi kafin mutum ya fara koyon yaren Turanci. Ga inda insha Allahu za mu fara daga kan abin da ake kira alphabet. Wato in aka ce alphabet, abin da ake kira da alphabet shi ne haruffa, inda a Larabce ake cewa huruf. To haƙiƙa sai ka san harafi kafin ka san ma yaren Turanci. Domin sanin yaren Turanci abu ne mai sauƙi a wajen mutum da ya tattara natsuwarsa. Dole sai ka san harafin da za ka iya magana da shi in ka haɗa abin da zai zama magana a rubuce ce ko kuma a aikace ce, ma'ana a furtawa. Dole sai ka san harafi. Haruffan Turanci kamar yanda suke a rubuce, kamar yanda ka gani, guda 26 ne. To dole sai ka san meye amfanin kowanne. Kuma shi kuma wannan haruffan akwai baƙi, akwai wasali. To dole sai ka san kowanne da ya ake amfani da shi, sannan har za ka san ma ya za a yi ka iya Turanci. Sannan akwai abin da ake kira haɗa kalma da wasali da baƙi. Shi za ka haɗa shi sannan ya ba da ma'ana. Misali, kamar kana so ka rubuta Musa, ka ga ai ba zai yiwu ka ɗauki baƙi ba gaba ɗaya ka yi amfani da shi, ko kuma ka ɗauki wasali gaba ɗaya ka yi amfani da shi. To sun kasu kashi biyu: akwai consonant, shi ake cewa baƙi, akwai vowel, shi ake cewa wasali. To a cikin haruffukan nan guda 26, a ciki akwai wasali guda biyar wanda shi ne ake kira A, E, O, U. Wato da Hausa muna kiransu A, E, I, O, U, inda kuma a Turanci su kuma ragowar su ake kira da consonant, wato baƙaƙe. To ba tare da ɓata lokaci ba, bari in karanto yanda ake furta su da baki, sannan mu ga ya ake amfani da shi, sannan a hankali mu bi a cikin darasussukan da za mu kawo. Na farko akwai A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. To waɗannan su ne haruffuka guda 26 na Turanci, wanda da su ne ake haɗa dukkan wata magana a Turanci, dukkan wani Turanci da ka ga wani yana yi, to a cikin wannan haruffan guda 26. In ka bi a hankali kai ma za ka ga hakan. Yanzu in muka ɗauka cewa mene ne baƙi a ciki, mene ne wasali? A baƙaƙe shi ne muke da B, C, D, F, G, H, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, V, W, X, Y, Z. In kuka lura na lissafa guda 21 kenan, inda iya baƙaƙen na lissafo, wato su ake kira da consonant. Yanzu kuma bara mu dawo kan abin da ake kira da vowel, wato wasali, shi ne A, I, O, ok, da farko na tsallake wani A, E, I, O, U, wato A, E, I, O, U. Waɗannan su ake kira da wasali, wato vowel. In kuka lura ga su nan a gefe guda an rubuta su A, E, I, O, U. Wato su ne sai ka haɗa, sai ka ɗauki ɗaya daga cikin baƙi ka haɗa shi daga cikin wancan abin da ake kira wasalin, sannan za ka samu Ba da wata magana mai ma'ana. Yanzu mu tafi misali na farko na kan yadda za ka haɗa kalma kai magana da ita. Ga wani rubutu nan a ƙasa yanda za ku gan shi a rubuce kamar haka. Dukansu wannan rubutan masu haruffa guda guda biyu ne, inda a hankali za mu zo kan masu haruffa guda uku, inda insha Allahu in kuka bi mu sannu a hankali za mu zo hakan ya ake haɗa four letters word, inda yanzu dai ga two letters words nan, dukansu kowanne da baƙi ne da kuma wasali, duka biyun da kuka gani. Kamar haka, akwai na farko as, as, na biyu us, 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 sai kuma it, inda za ka furta ta kamar it shine it, sai na huɗu if, if, sai na biyar so, wato so, sai na gaba go, sai at, sai and, sai ask, sai kuma off, arm, up, maimaita up guda biyu, sai kuma o, sai low, sai no, sai go, sai he, sai me, sai we, sai be, sai my, sai by, sai kuma off, sai us. Da in kuka lura cewa duka kalmomi ne masu haruffa guda biyu. As ake kira as, us, it, if, so, go, at, and, ask, off, arm, o, low, no, go, so, he, me, we, be, my, by, us, sannan off. To wannan shine yanayin yanda za ka ɗauki baƙi da kuma wasali domin ka haɗa ya baka ma'anar da kake so. Duka wannan akwai fassararsa a Turanci, inda sannu a hankali yanzu dai za mu je fagen abin da ake kira pronunciation. Bayan ka san cewa ya za ka haɗa kalma biyu ta ba da ma'ana, to za ka san cewa ya za a yi kuma ka furta ta. Ma'ana in kai rubutu ai ana buƙatar ka furta shi, to ya za a yi ka furta shi ɗin, shi ma wannan yana da buƙata ka sani. Sannu a hankali, inda wannan shine darasi na farko. A darasinmu na gaba za mu tafi ya za a yi ka haɗa three letters word, wato kalmomi guda uku kuma su ba da ma'anar da ake buƙata. Da sannu a hankali insha Allahu za mu zo wannan karan. Muna godiya da yanda kuka bi wannan darasin sau da ƙafa, inda insha Allahu a darasinmu na gaba za mu zo muku da abin da ake kira three letters word. Ku ci gaba da kasancewa da wannan makaranta mai albarka. Mun gode sosai.